A yau ne 11 ga watan Juli, Elburu Muslim Association of Nigeria, wato EMAN Abuja, suka gudanar da taron ƙaddamar da kalandar jiha, wato hijira, tare da buɗe gidauniyar tonon borehole da ba da lambar yabo na jarumtattun mutane wanda suka himmantu ga al'umma baki ɗaya, tare da gudanar da lakcar waƙaf sadakatar jariya, wanda ya samu halartar manyan manya-manyan malamai da kuma shugabannin ƙungiyoyi da dama da irin su manya-manyan limaman masallatan da ke babban birnin tarayya Abuja. Cikin manyan wanda suka halarci wurin hadda babban limamin masallacin NDC, wato Nigerian Defence College da ke babban birnin tarayya Abuja, inda bayan taron ya bayyana wa manema labarai muhimmancin taron da kuma irin wato muhimmancin waƙaf ga al'umma.
Imam National Defense College Nigeria. Wannan taro na a wannan guda, insha Allah za mu ga muku muhimmancin wakafi. Yana da muhimmanci a cikin musulmi, wanda yana da kyau a ce musulmai waɗanda suke da hali sun ware wani abu a cikin dukiyarsu, sun buɗe wani abu da zai rinka kawo kuɗi domin taimakon mutane, musamman waɗanda ba su da ƙarfi. Wayannan wakafi yana da matuƙar amfani. Wakafi shine ka ware dukiyar ka kai wani abu, ko da hanya ne ta samun kuɗi, ko kuma wani waje da ake samun wani abu da za a taimaka mutane, rijiya ce, makaranta ne, ko masallaci, ko wani kamfani, wanda abin da ake samu a wannan wakafin za a zo a yi amfani da shi wajen gudanar da aikin addini da taimakon musulmi baki ɗaya. Wakafi yana da matuƙar muhimmanci. Shi kuma wakafi, in mutum ya yi, ba a gadon shi. Mutum ya bada wakafi, zai yi domin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Duk wanda ya yi wakafi ya yi ne domin Allah. Yana da 'ya'ya, ko da sun ba suna da arziki bayan rasuwarsa, daga baya suka wasu arziki ya kauce, Allah ya jarabe su, to ba za su kuma dawo su ce suna son wani ba. Shi yasa yanzu ake karfafawa a yi wakafi na family, na iyali. Shi ne ya zama na cewa wakafi ne na mahaifi, gashi ya yi, amma ya alkawari a ciki a ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi, a ɗauki nauyin gina musu gida, a ɗauki nauyin masu abinci, sannan percentage kaza a duk lokaci kaza a basu domin zaman lafiya da tabbatar da wannan wakafin a cikin jama'a. So wannan wakafi a cikin babban muhimmanci, wanda shi ne mutane da dama suke yi. Ƙasashe da dama na Larabawa suna amfani da wakafi har tura mutane aikin hajji, wanda mun san ladan shi, tura mutane makaranta, biya mutane abin da za su ci, gina makarantu da masallaci, da ɗaukar nauyin marayu. Wannan wakafi zai iya yin shi kuma a yi shi ba tare da mutane mun samu barace-barace ba, ba tare da mun samu wannan crisis ba. Inda masu kuɗin suna wakafi, wannan incident da muke samu, wallahi Allah zai ɗauke mana shi. Saboda haka muhimmancin shi, wannan ɗan interview ba zai iya bayarwa, sai dai mu sani cikin shi ga lada a duniya, ga yi wa mutane taimako, sannan kuma ga samun lada a lahira da shiga aljanna. Sannan sadakatar jariya ce wanda bayan ka tafi za ka yi ta samu, wanda har wani naka ma ya wannan. Muna fata Allah ya ba masu arziki mu dama, su kuma inda aka ba su amana yi wakafi su tsaya su riƙe domin Allah, domin kar su zama cewar an ba su kuma sun zo sun lalata abu ta wajen corruption ko cin wani abu wanda yake bai dace ba a ciki. Allah ya ba masu arziki mu dama su kula, ya ƙara masu arziki su inda ba su da arziki a cikin kuma Allah ya hore musu, kuma Allah ya ba mu ikon yi da iyalai. Waɗanda suka yi wakafi kuma Allah ya ba iyalinsu haƙuri su zama da cewar su bar abin nan da aka yi domin Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya yi ba.